Matsayin jagoran juyin juya halin ƙasar Iran a wannan lokacin, Ayatollah Khamenei, akan yunkurin Tarayyar Turai da ƙasar Amurka da Isra'ila na yunkurin dawo da takunkumin kare tattalin arziki akan ƙasar ta Iran. Shugaba Ayatollah Khamenei ya ɗauki matsaya tamkar ta wanda ya gada a mulki, wato Ruhullah Khomeini, wanda ya gwabza yaƙi da ƙasar Iraki ƙarƙashin ɗaura gindin ƙasar Amurka har tsawon yaƙin shekaru guda 8, wanda aka buƙaci sulhu. Ya ayyana cewa yin sulhu da ƙasar Iran da ƙasar Iraki da kuma Amurka tamkar shan abin sha ne wanda yake ɗauke da guba a kofin gilashi. Wannan jawabi na a matsayin farkon labarin da na ɗauko muku na kashi na ɗaya akan matsayin jagoran juyin juya halin ƙasar Iran a halin yanzu, a lokacin da ƙasar Amurka ke ci gaba da matsa lamba akan Iran ta ba da dama a duba guraren da ta adana makaman makamashin nukiliyarta, yayin da a ɓangare guda hukumar IAEA wadda Rafael Grossi ke jagoranta take buƙatar cewa abin damuwa ne akan guraren da ƙasar Iran ta ɓoye makamashin uranium ta kasancewa a halin yanzu makamashin ya kai kilogram 400 da wasu ɗige-ɗige, wanda ta ayyana cewa a matsayin ya kai wani mataki wanda za a iya ƙera makamin nukiliya. Kuma tana tabbatar a halin yanzu ƙasar Iran ta ƙara himmatuwa gurin ganin cewa ta samar da makamashin a cikin lokacin da ya rage, tare da yin watsi da yunkurin dawo da takunkumi akan kowane hali kan cewa ƙasar Iran ba ta sauka da kan yunkurinta na mallakar makamin ƙare dangi ba. Ƙasar Isra'ila, bayan nasarorin da ta yi kirarin cewa ta samu a cikin fafatawar da aka yi tsakaninta da ƙasar Iran, wanda ƙasar Amurka ta taimaka mata gurin lalata guraren ajiyar makaman nukiliya na ƙasar Iran. A halin yanzu ƙasar ta Isra'ila na yunƙurin ganin cewa an dakatar da ƙasar Iran daga wannan shiri nata ta kowane hali. A ɓangare guda kuma ƙasar na mafarkin ganin cewa an samu sauyin mulki, ma'ana sauyin gwamnati akan yadda ƙasar ta Iran ke tafiyar da akalan mulkin ƙasar, wanda ya kasance manya-manyan malaman addini na ƙasar Iran su ne jagororin mulkin, yayin da ƙasar Isra'ila da Amurka ke buƙatar sauyi domin dawo da ƙasar kan turbar demokuraɗiyya. A ɓangare guda kuma ƙasar ta Iran na fama da suka daga Tarayyar Turai akan shirin nata na nukiliya, ko ta dakatar da shirin a yanzu ko kuma ta jinkirta shi domin samun ƙarin watanni 6 na tattaunawa akan yunkurin dakatar da shirin baki ɗaya. A ranar Talata da ta gabata, jawabin shugaban ƙasar ta Iran Masoud Pezeshkian akan yiwuwar samun damar cimma matsaya tsakaninsu da ƙasar Tarayyar Turai da Amurka. Sai dai jagoran juyin juya halin Ayatollah Khamenei a ɓangare ya ƙaryata dukkanin wasu shirye-shirye da za su dakatar da shirin nasu, tare da yin watsi da muradan ƙasar Amurka da Tarayyar Turai akan shirin nukiliyar ƙasar Iran. Jagoran juyin juya halin na ƙasar ta Iran Ayatollah Khamenei ya bayyana cewa tattaunawa da ƙasar Amurka a wannan lokaci ka iya gurɓata shirin na ƙasar Iran, wani lokacin ma har da lalata abubuwan da ba za a iya gyarawa ba, inda ya watsi da tattaunawar a matsayin wani abu ne tamkar na umarni daga ƙasar Amurka, tare da bayyana wa cewa ƙasar Iran ba za ta karɓi kowane irin umarni daga ƙasar ta Amurka ba. Sakamakon rashin amsa tayin na ƙasar Amurka, a halin yanzu an bayyana shugaba Khamenei yana fuskantar matsin lamba ne kala biyu: ko dai ya amince da tattaunawa ta ruwan sanyi ta hanyar diplomasiya, ko kuma ya zaɓi yaƙi domin gwabzawa da ƙasashen Tarayyar Turai, Isra'ila da kuma Amurka. Tarihi yana nuna cewa yana yunƙuri ya maimaita kansa, domin an bayyana cewa ƙin amincewa da wannan al'amari na komawa teburin sulhu na ƙasar Iran tamkar yana shirin maimaita abin da ya faru a shekarar 1988 ne na gwabza yaƙi tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar Iraki, wanda ƙasar Amurka ta mara wa baya domin kawo ƙarshen ƙasar ta Iran da rusa dukkanin tsarin tafiyar mulkin ƙasar da kuma yunƙurin mallakar makamai na ƙasar. Yayin da wasu daga cikin masu fashin baki a duniya suke ganin tamkar wani kuskure ne na kin amincewa da hawa teburin sulhu wanda Ayatollah Khamenei yake yunƙurin yi a halin yanzu, yayin da suke tunanin cewa tamkar yaƙin da ya gudana tsakanin ƙasar da Iraki a shekarar 1988 kamar wani al'amari da yake yunƙurin sake maimaita kansa a wannan karo.